Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Wata majiyar tsaro ta shaida mana cewar dandazon 'yan bindiga daɗi sun taru a ƙauyen Madada da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara da nufin kai hari a wasu al'ummu da ke jihar Kebbi. Bayan da suka durfafi inda suke kai niyyar harin ne kuma, sai suka samu labarin sojoji sun musu kwanton ɓauna a gaba, kana sai suka juyo baya. Take kuma jiragen yaƙin sojin saman Najeriya suka tunkare su, inda suka jefa musu bama-bamai, da kuma wasu kafafen labarai suka ce an halaka kimanin 'yan ta'adda guda 100. Akan haka na tuntuɓi mai magana da yawun sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet.
Abin da zan iya gaya maka kan wannan harin shine an kashe su sosai sosai. An kashe su, an kashe su. Wannan abin da zan gaya maka. Harin da muka kai a kusa da Zamfara, kusa da border Niger State, je ka tambaya ka ji me ya faru a wurin. Mu ba mu so mu fara faɗa an kashe 100, an kashe 10, abin nan. An yi nasara, abin da za a gaya ma kenan. Kuma kaga wasu abubuwa ana kiran shi classified information. Bai kamata mu zo muna ta cacen baki cewa an kashe 100, an kashe abin.
Kuma wasu daga cikin mutanen wannan yanki suka bayyana gamsuwa bisa irin ci gaba da ake samu a wannan yaƙi da ta'addanci. Wannan wani ɗan asalin yankin ne da bai son mu ambaci sunansa.
Jami'an tsaro suna iyaka ƙoƙarin su wurin tabbatar da kawo ƙarshen wannan matsala. Muna godiya ga sojoji, muna godiya da sauran jami'an tsaro da suke ƙoƙarin kawo wannan matsala ta kai ƙarshe a yankunan mu na arewa maso yamma kan wannan lamari da ya addabe mu kuma ya hana mu zama, da ya hana mu noma, ya hana mu zuwa wurin kasuwancin mu da kuma wasu al'amuran na yau da kullum. Amma muna roƙon sojoji don Allah su ci gaba da wannan al'amuran da suke yi.
Kakakin sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya ce suna da ƙwarin gwiwa wannan nasara zai taimaka.
Za a gaya maka dai cewa an yi nasara sosai, kuma muna murna cewa wannan mutane ba su samu damar matsama mutane a wannan wuraren ba. Mu abin da ke kawo mana daɗin rai kenan. Abin da muke so mu yi kenan, abin da su taxpayers ɗinmu Nigerians suke haɗa kuɗi kenan a sustaining Air Force ɗinmu kenan. Kuma aikin mu shine cewa mu tabbatar cewa mu yi musu aikin da suka sa mu yi musu.
Air Commodore Edward Gabkwet, mai magana da yawun sojojin saman Najeriya.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.